أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصيكم به لعلكم تذكرون. Idan ba mu manta ba, a jiya mun ji irin halayen maguzawan mushrikan Makka, ƙabilar Rabi'a da Mudar. Suna halatta abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta, kuma suna haramta abubuwan da Allah Ta'ala ya halatta. Shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa ma'aiki sallallahu alaika wa sallam, ka gaya musu duk duniya ba mai magana da Allah sai kai. Wani ba kai ba ya zo ya ce kaza halal ko kaza haram, ƙarya yake. Kai ne ka cancanta ka nuna abin da yake halal kuma ka nuna abin da yake haramun, domin kai ne mai magana da Allah, kai ne wanda Jibrilu ke zuwa da saƙo wurinsa, kuma kai ne wanda ya zo da Alƙur'ani. To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe yana saman halitta ne, kowa da kowa yana ƙasansa ne. Saboda haka in zai magana da mu sai dai ce da mu ta'alau, ta'alau. Shi yana sama, mu muna ƙasa, ku taho, ku taho in gaya muku abin da Ubangijin ku ya ce in gaya muku. To a cikin wasiya, ayoyi ne dama guda uku wasiyu, waɗanda su ake kira usuluddin. Waɗannan wasiyu, a cikin aya ta farko Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana wasiyu guda shida. Waɗannan wasiyu guda shida kuwa su ne barin haɗa Allah da wani, barin maguzanci, barin tsafi, barin bautar dodo, shine bautar gunki. Duk cikin zunubai ba kamar wannan. Bawa zai iya shan giya, Allah ya yafi, zai iya yin zina, Allah ya yafi, zai iya caca, Allah ya yafi. Amma idan mutum ya tara Allah da wani, Allah ba zai yafe ba, sai dai in ya tuba.
Amma sauran zunubai ko bawa bai tuba ba, in Allah ya ga dama zai iya yafe mishi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta in an shirka da shi. In an tara shi da wani baya gafartawa. Amma duk abin da ba wannan ba, Allah yana iya yafewa. Babban laifi na biyu shine saban iyaye. Saban iyaye. Bayan shirka, bayan maguzanci, bayan bautar dodo, to babban sabo a wurin Allah na biyu shine saba wa iyaye. Har a jiya Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa annabi ya kawo mana hikaya ta sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ko kun san sahabi ma Maulana Sheikh Ahmad Tijani sahibul qurbi wat tadani sakana Allah min faidi madadihi bi azamil awani, ya ce sahabi ƙarami ya fi babban kudubi. Sahabi ƙarami ya fi babban kudubi. Mai kudubi yake takama da shi? Haduwa da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sai ya gyara zuciya, sai ya yi ƙoƙari, sai ya yi aikace aikace. Su ko sahabbai kyauta Allah ya ba su ganin annabi kyauta, kuma duk sun so sai su gani bari gidansu sai su gayyace shi. Sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana cewa ma kana ahadun ahsana khuluqan min rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lahu ma da'ahu ahadun min ahli baitihi, ma da'ahu ahadun min ashabihi wala min ahli baitihi illa qala labbaik. Ban taba ganin wani mai kyakkyawan ɗabi'a da ya kai ma'aiki ba, sallallahu alaihi wasallama. Ta ce babu wani ɗaya da zai gayyace shi wani sha'aninsa, ko sahabi ko ɗan cikin gida, sai annabi ya ce mu je ga nan zuwa. Ba maganan wai kai wane ne, kai talaka ne, kai mai kuɗi ne, kai malami ne, kai jahili ne, kai babba ne, kai yaro ne, kai ɗa ne, kai bawa ne, ba ruwan shi. In ka gayyace shi zai zo kawai. Yana daga abin da ya sa wata Bayahudiya ta musulunta. Wani bawan Allah ne ke yin maulidi duk shekara. To sai ita da mijinta sai su dinga gulman wannan mutumin mai yin maulidi. Idan maulidi ya kama, bai da samun natsuwa, ya dinga siye-siye kenan, ya siyo dabbobi, ya siyo hatsi, ya ta tarawa, ya ta tarawa kamar ranar maulidi, kuma ya ta murmushi, duk wanda ya gani sai ya yi murmushi, ya ta raba wa yara kuɗi, talakawa ko ya ta zama da su, yana fira da su, yana raba abinci. To da watan maulidi ya kama, sai ta ce wa mijinta, wai shi wannan mutumin makwabcin nan namu me yasa yake wannan abubuwan ne? Sai shi mijin nata bai Yahudi sai ya ce ah, sai kyalkyace da dariya, wai cewa yake yana farin ciki da haihuwar annabinsu, shi ne kika ga yana yin wannan. Shikenan suka gama maganganun da za su yi, da dare ya yi sun kwanta bacci, sai ita matar sai ta ga ana wani taro babba, sai ta tafi ta leƙa. Da ta leƙa sai ta hango wani balarabe kyakkyawa mai kwarjini a zaune.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta tambayi wani cikin jama'an da ke tare, ta ce da Allah, wannan wani mutum kenan mai kwarjini, ga natsuwa, ga kyau, ga haiba, ga maganganunsa daɗi, wani mutum kenan? Sai ya ce mata haza Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta ji wani natsuwa ya zo mata, sai ta ce da Allah, in ne mai magana zai amsa? Sai ya ce mata ai ba mai girman kai ba ne, gwada ki gani. Sai kawai ta ce ya Muhammad, yadda ka ji ɗin nan haka ta faɗa. Sai ya ce labbaiki ya amatallah. Sai ta fashe da kuka, ta ce yanzu a matsayina na mace kuma makiyarka, amma in kira sunanka babu shugabanci, kai kuma ka amsa min da tarbiyya, labbaiki ya amatallah.
Sai ya ce, ai ban gaya miki haka ba sai da Allah ya nuna min ke cewa kin bi ni kin musulunta. Kuma Allah ya girmama ki tuntuni, ba wai yau ba. Sai ta ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da gari ya waye sai ta ce wallahi sai ta yi maulidi ita ma. To amma ya za a yi? Gashi da tana zagin wannan makwabcin nasu, yanzu ya za ta yi da mijinta? Tana ta ɗan dabaru kawai sai ta ga mijinta yana ta shigowa da kaji da abun nan. Mai gida, lafiya? Kamar za a yi wani abun? Sai ce wallahi abin da makwabcin nan namu yake ɗin nan, ni ma shi zan kai wa gida. Ta ce a'a, haba mai gida, ya aka yi ne? Sai ya ce kamar yaya aka yi? Bakin musulunta ba a wurin shi? Bakin musulunta ba? Yana gama musuluntar da ke, ke kika je, amma ni shi ya zo mun. Ya ce da ni matarka ta musulunta, me kake jira? Saboda haka ni ma na musulunta, yanzu kan maulidi za mu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗabi'unsa gaba ɗaya kyawawa ne. To a cikin manyan laifuka da aka zana a cikin wannan ayoyi, na biyu shine saɓan iyaye. Na uku shine kisan kai ba da haƙƙi ba. Na huɗu, kashe ‘ya'ya domin tsoron talauci. Na biyar shine barin zinace-zinace da liwaɗi da maɗigo. Waɗannan su ne manya-manyan kaba'irori wanda ba wata kaba'ira da ta kai wannan. Duk cikin zunubai babu kamar su. To a wannan aya da aka karanta kuma shine Allah yake gaya mana cikon hudun kuma. Domin ayar farko ya faɗi guda shida, aya ta biyu ya faɗi guda huɗu, aya ta uku sai ya faɗi guda cin dukiyar maraya. Suna daga cikin manya-manyan zunubai waɗanda za su kai mutum wuta. Na biyu shine cika ma'auni, cika mudu da kuma a tauye mudu. Mutum yana awo ko kuma rage nambobin sikeli. Waɗannan su ma suna daga cikin manya-manyan kaba'irori. Na uku shine adalci wurin magana. A gayyace ka kotu, wani bawan Allah an zalunce shi, wani ya kira ka ya baka kuɗi ku je kotu, ka tsaya gaban alkali ka ba da shaida a zalunce shi. To wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai kaba'irori. Sannan na huɗu, cika alkawarin Allah. Kamar ɗariƙa, ba a ce ma ka zo ka shiga ɗariƙa dole ba, amma idan ka shiga ba za ka fita ba har mutuwa. Saboda wa aufu bil ahad innal ahda kana mas'ula. Da yawa muna yin sakaci da wannan. Ɗariƙa ba a ce da kai dole sai kai ba. Faman sha'a aka ce. Faman sha'a takhaza ila rabbihi sabila. Saboda haka idan baka shiga ba, kana son aikin da ake yi ko kana son masu yi, wataƙila almar'u ma'a man ahabba ta amfane ka. To amma ka shiga ka fita, ka yi alkawari ka juya wa Allah baya, bayan ya gaya maka wa auhu bil ahad, wa auhu bi ahadi ufi bi ahadikum. Ku cika alkawari na in cika muku na. Waɗannan su ne guda huɗu. Kagan ka hada da guda shida na farko ya zama guda nawa kenan? Guda 10. Shi ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗi jiya mun tsaya wa iza qultum, idan wato za ku ba da shaida a kotu ko a police station ko kuma a gida, miji da mata ne suka samu saɓani, ko makwabci da makwabci ne suka samu saɓani, ko aboki da aboki ne suka samu saɓani, aka zo za a yi hukunci, za a yi alƙalanci, kada wani ya zo wanda bai san kan magana ba ya ƙarya. A yi adalci. In za a ba da shaida, to a faɗi gaskiya, a yi adalci.
Fi hukumin, a cikin hukunci, au gairihi, ko waninsa. Fa'adilu, ku yi adalci, bi sirki, duk maganar da za a yi, a yi gaskiya. Walau kana, ko da kuwa al-maqulu lahu aw alaihi, wanda zaka ba da shaida a kansa, ko kuma mutumin da ka zo zaka kare shi, mutum biyu ne, ɗaya ya zalunci ɗaya, kai kuma abokin wanda ya zalunci ne, to ka faɗi gaskiya ko da akan abokin kai. Kar ka yadda a zalunci wancan wanda shi baka da alaƙa da shi, kar ka yadda kai wannan. Walau kana za ba, ko da kuma abocin kusancin ka ne, karabatun yayi danginka. Wa bi ahdillahi awfu, kuma dolan ku ne ku riƙa cika alƙawuran Ubangijinku. Zalikum, waɗancanan ku wasiyoyi guda 10, wasakun bihi, su ne abu wato wasiyun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku wasici da su, la'allakum tazakkaruna, domin ku samu ku wa'azantu. La'allakum tazakkaruna, ku samu ku wa'azantu. Hazi ashar kisalin, waɗannan su ne ɗabi'u guda 10 waɗanda su ne usulul din. Wa anna haza.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasiikum bihi la'allakum tattaqun. A wannan aya a cikin ta ne Allah ya faɗi ragowar a waɗannan wasiyoyi guda 10 ne wasiyoyin. Ayar farko ya faɗi guda 5, aya ta biyu ya faɗi guda 4, wannan aya ta ƙarshe sai ya faɗi guda 1. Menene guda ɗayan? Shine sulukus siratal mustaqim. Sulukus siratal mustaqim, bin hanya miƙaƙƙiya madaidaiciya. Wace hanya ce miƙaƙƙiya madaidaiciya? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato ma'ana ku bi masoyina, annabina, manzona Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne hanya ta, wanda ya bi shi zai kawo shi haurina. Shi yasa shi ne mushi Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa wai sabilu salami fi iktifa'i sira'i huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. Sabilu salamin, hanyar zaman lafiya, fi iktifa'i sira'i, yana cikin kwaikwayon bin sawun hanyar manzon Allah. Huwa al-babu lil maula, shi kadai ne ƙofar Allah, wa laysa siwahu, babu wani ba shi ba. In ka kauce ƙofar annabi, ba ka ba Allah, ba ka ba Allah. Saboda haka idan muka lura, ayar farko ƙarshenta ya ƙare da la'allakum ta'qiluna. Aya ta biyu sai ta ƙare da la'allakum tazakkaruna. Aya ta uku sai ta ƙare da la'allakum tattaquna. Ta'qiluna, tazakkaruna, tattaquna. Wato idan muka lura, kaga ayar farko ta yi magana akan bautar dodo, tsafi, maguzanci, shirka. Wannan aikin dabbobi ne. Mutum ya sassaƙo ice ya yi gunki kuma ya bauta mishi. Wanda ya halice ka baka yi shi ba, kana bauta ma wanda kai ka yi shi, in ba dabba ba zai ba? Kaga aikin mahaukata ne. Sannan saban iyaye, rena su da yi musu rashin kunya, wannan ma dabbanci. Mutum ya ɗauki makami ya soka wa ɗan uwan shi a ciki, ko ya ɗauki bindiga ya harbe shi ko ya yanka shi, wannan dabba ne. In kana kallon dabbobin daji yadda suke bin junansu suke kashe su, in ka kalli masu kashe mutane a kan hanya, da su da dabbobin nan duka ɗaya ne. Hankali ba zai yarda da wannan. Matuƙar hankalinka lafiya, ba za ka iya kashe ɗan uwanka ba. Sai in hankalinka ya samu matsala, to shine sai ka kashe ɗan uwanka. Sannan mutum ya haifi ya a cikinsa kuma ya kashe ta, wannan ma dabbanci. Ai muna ganin dabbobin da in suka haihu sai an ɗauke yayan.
Wai yunwa suke ji sai su cinye kayan su. In ba dabba ba zai ci ɗan shi? So da haka mutum ya haifi ɗa ya kashe dabbanci. Mutum ya haifi ɗa ya kashe dabbanci. Sannan alfasha, zina aikin dabbobi ne, liwaɗi aikin dabbobi ne, maɗigo aikin dabbobi ne. Da mai zina da mai liwaɗi da mai maɗigo to kamar alade ne da jaki. Shi namiji mai liwaɗi sunansa jaki, mace mai maɗigo ita kuma wannan alade ce. Inda Allah tabaraka ta'ala zai bayyanar da haƙiƙarsu, duk ɗan luwaɗi jaki zaka gani, duk mace mai maɗigo kuma alade zaka gani, ba mutane ba ne. To waɗannan ɗabi'u guda biyar halayen dabbobi ne, shi yasa a ƙarshen su sai Allah tabaraka ta'ala zai ce zalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Ta'qiluna, domin ku hankalta. Wannan kuma zango na biyu kenan. Zango na biyu shi kuma wato a su Larabawa sun saba kafin bayyanan musulunci Laraba sun saba kiyaye dukiyar maraya. Balarabe ko ba musulmi ba ne ba zai ci dukiyar maraya domin yana zubar da mutunci, yana zubar da mutunci, yana wulaƙantar da alfarmar bawa, sannan cika ma'auni. Sannan kuma Larabawa ba aibi kamar a ce wane maƙaryaci ne, suna jin kunyan ƙarya sosai. Shi yasa ko mutum baya son abu to zai faɗi gaskiya. Ba ka ga Abu Jahal ba? Wai wata rana sun haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka gaisa hannu da hannu fa. Ashe wani yana gefe yana kallo, bayan manzo Allah ya wuce sai kawai ya zo sai ya ce yaya ne, sai ya ce yaya na ga kana gaisa da yaron nan wannan bataccen. Sai Abu Jahal ya kalle shi ya ce waye batacce? Muhammadu ne batacce? Wawan banza, wawan wofi. Wai kai har yanzu baka san hasada muke mai ba? Da kai shi ba. Ga wawan banza, wawan wofi. Ya ce ai da gidanmu da gidansu haka suke. Yadda ka san dawakan tsere farsai rihalin haka muke, kamar kunnen da doki, da gidanmu da gidansu. In yau sun yi galaba, gobe mu sai mu galaba. In yau sun samu, gobe sai mu samu. Haka muke tafiya. Kwatsam kawai yau sai Allah ya aiko shi, aka ce shi manzo, mu yaushe za a aiko mu? Sai yasa kawai muka ce mu ba mu yarda ba. Kaga ashe ya sani. Saboda haka su Larabawa ba za ka ga mutum ya zauna ya tsara ƙarya. In kun tsara ƙarya za ka ga in an tashi zai faɗa ya ce kai da Allah duk gurbin kawai mun yi ne saboda kaza. Wannan ɗabi'unsu ne cika alkawari. Dan idan mutum baya cika alkawari ma ba a auren ɗiye shi. In mutum baya cika alkawari ba a auren ɗiye shi. Larabawan suka yi alkawari suna kula da alkawarinsu, har ma suna alfahari da cika alkawari. Ai ba ku ji sunan da suke gaya manzon Allah ba? Muhammadul Amin. Tun kafin a aiko shi sunansa kenan, Muhammadul Amin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka Laraba suna alfahari da wannan. Shi yasa da Allah tabaraka ta'ala ya tashi ciki ayar ya zo ƙarshen ta sai ce zalikum wasakum bihi la'allakum tazakkaruna. Dama kun sani, kun san waɗannan ɗabi'un ɗabi'u ku ne, to na gaya muku ne dan ku tuna, dan ku azantu, ku tuna, ku san cewa waɗannan ɗabi'u ne kyawawa, ku kula da su, ku riƙe su. To lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo wasiya ta ƙarshe shine bin hanya miƙaƙƙiya madaidaiciya, wanda shine aljami'u litakalif, shine ya tattaro dukkan nauyaye-nauyaye wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora bawa. To sai Allah ya yi umarni da.
Bin wannan hanya, kuma ya hana daga bin wata hanya ba shi ba daga cikin hanyoyi. To da ya tashi cika wannan wasiya ta uku, sai ya cika ta da tsoron Allah, shi ne ittiqa'un nari, taka tsantsan daga barin shiga wuta. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum tattaquna. Wato waɗannan wasiyu guda 10, idan duk wanda ya kiyaye su, to ba shi ba shiga wuta, saboda ya yi taka tsantsan. Summa nunajjil lazina taqaw wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Wato akwai a Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mai yadda, yana cewa man sarrahu an yanzura ila wasiyyata Muhammadin allati alaiha khatamahu falyanzur ila hadhihi al-ayati salasa. Yace duk mutumin da yake so ya ga wasiya ko wasiƙa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo mana da ita har ya buga hatiminsa a jiki, duk mai so ya ga wasiƙar annabi da hatimin annabin a jiki, to ya karanta wannan daga qul ta'ala watul ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana har zuwa cewa mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaquna. Zaka ga annabi tafi a jiki, in dai kana da ido da kwalli kana karantawa, zaka ga stampin annabi a jiki. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Saboda haka shine Abdullahi dan Mas'ud yake cewa man sarrahu an yanzura ila wasiyati Muhammadin allati alaiha khatamuhu falyaqra haula'i salasati, haula'i al-ayati salasati. Ya karanta waɗannan ayoyin guda uku, qul ta'ala wa ma harrama rabbukum alaikum har zuwa wa anna hadha sirati mustaqiman. Sannan Rabi'u ibn Khaisam yana gaya wa Munzirus Sauri, yake ce masa ayasurruka an talqa sahifatan min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi khatamihi? Yace masa kai a Munzir, kana so ka ga wasiƙar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama har da hatiminsa a jiki, kana so ka gani? Sai ce na'am, ƙwarai ina so mu gani. Sai ce faqra hazil ayati salasati, to kai ƙoƙari ka karanta waɗannan ayoyin guda uku, qul ta'ala watlu har zuwa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala cewa anna haza, ka sani cewa waɗannan wasiyoyi guda 10, allazi wasaituhum bihi, wanda muka yi muku wasici da shi, shine al'amru wan nahyi, sirali, wannan shine hanya ta mustaqiman, miƙaƙƙiya madaidaiciya. Haza huwa siralullahi mustaqim. Wannan ɗabi'un nan guda 10, asharatu kisalin ɗin nan, su ne hanyar Allah, hanyar Allah. Wanda ya kiyaye su yana kan hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Fattabi'uhu, ku yi ƙoƙari ku bi shi, wala tattabi'u subula, kada ku riƙa bin gajejjerun hanyoyi, a turqal mukhalafata lahu, wato hanyoyi waɗanda za su bauɗar da ku daga barin bin miƙaƙƙiyar hanya. Fatafarraqa a bikum an sabilihi, sai ta karkatar da ku, ta tafarraqa tamilu, wato ta bauɗar da ku, tamilu bikum an sabilihi, za ta bauɗar da ku daga barin bin tafarkinsa, shine dinihi, addininsa. Zalikum, waɗancanan ku halaye guda 10, waɗancanan ku ɗabi'u guda 10, wasakun bihi, su ne ɗabi'u, halaye kyawawa waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku wasici da shi, la'allakum tattaquna, domin ku samu takawa, tsoron Allah. Wato waɗannan ɗabi'un guda 10, barin shirka, in ka bar tsafi, ka bar bautar dodo, to insha Allah za ka samu takawa. Ita ko takawa ita ce miftahu kullu matlabin lil abdi dunyawiyyin wa ukhrawi, zahiriyyin wa batiniyyin, hissiyyin wa ma'nawiyyin. Tsoron Allah. Hatta wannan azumin da muke yi dukkan muna yi ne domin takawa. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna. Shi yasa ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Dalili, Allah tabaraka wa ta'ala ya tanadi alkhairai yana so ya bamu, mu kuma babu tsoron Allah a zuciyarmu. Shine Allah ya kawo mana azumi, domin azumin nan zai hana mu yin zunubai da sabo da mun bari mun tsoraci Allah, sai ya bamu waɗannan baya-baya: ilimi, walittaka, arziki, nasara, kubuta, kyakkyawan ƙarshe, shiga aljanna. Dukkan takawa ke ba da su. Ilimi, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Walittaka, in awliya'uhu illa almuttaqun. Aljanna uiddat lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe, wal aqibatu lil muttaqin. Arziki, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sauƙin rayuwa, sauƙaƙewar lamari, tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kubuta daga asara, tsoron Allah. Summa nunajjil ladzina taqaw. Saboda haka waɗannan ɗabi'u guda 10 ɗin nan da aka gaya mana a cikin waɗannan ayoyi guda uku, duka abin da ake so mu samu shine tsoron Allah. Shi yasa ce zalikum wasakum bihi la'allakum tattaquna. Khaddan nabi sallallahu alaihi wasallam khuddan biyadihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana zaune sai aka ga ya ɗauki wani ɗan ice haka kamar tsinke, sai aka ga ya ja dogon layi a gaban shi, a gaban sahabbai. Sun maƙala, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai sun maƙala, sannan ya ce haza sabilullahi mustaqiman. Wannan layin da kuka ga na ja a gabana shine hanyar Allah miƙaƙƙiya madaidaiciya. Wa khadda an yaminihi wa shimalihi khuttan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zana wasu gajeru a daman dogon, ya zana wasu layuka gajeru a hagun dogon layi. Da ya zana sai ya ce hazihi subulu laysa minha sabilun illa alai shaytanun yad'u ilayhi. Yace wannan dogon da kuka na fara zanawa shine hanyar Allah. Waɗannan gajejjerun da na zana daman dogon da hagun dogon, waɗannan su ne gajejjerun hanyoyi, su ake kira subula. Wala tattabi'u subula wa anna hadha sirati mustaqiman shine dogon. Wala tattabi'u subula, waɗannan gajejjerun. Sai annabi ya ce to da gajerun na hagu da gajerun na dama babu wata hanya wanda babu shedan a kanta, yana so ya ɓadda mutane. To anan da yawa akwai waɗanda suke sa ɗariƙun sufaye a ciki. Kuskure ne. Musulmi yana da hankali ya lura menene ɗariƙa. Ɗariƙa istighfari. Yanzu istighfari shi ma yana cikin hanyar shedan. Kamun nan ma ɗariƙa lazimi, wazifa, juma'a. In za a fara lazimi da ake ta'awizi, basmala, hamdala, istighfari. Tun tashin farko ma da shedan ka fara faɗa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tashin farko, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan ka kwankwasa ƙofar Allah, bismillahir rahmanir rahim. Sannan ka gode wa Allah ala ni'matul islam, alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan ka ce to Allah, ina son zuwa wurinka, amma ni kaina na san ni kazani ne, maƙaryaci, magulmaci, mayaudari, mai sabo, mai zunubi dare da rana. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Me ya haɗa wannan hanyar da hanyar shi? Saboda in dai akwai adalci, in dai ba akwai dai wani abu a zuciya ba. So za ka yan uwa, kar a yi haka. Dan ba ka son mutane, kar ka ɗauki kyawawan ayyuka ka je ka kai su cikin ƙazaman ayyuka ka je ba, kar ka yi haka. Ɗariƙa ba ta cikin waɗannan hanyoyi gajeru, ita ce doguwar hanyar. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wannan layi da na zana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce to ita ce hanya ta. Ko kuma ka ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan halaye guda 10 barin aikata su shine Hanya ta miƙaƙƙiya madaidaiciya, fattabi'uhu, ku bi wannan hanya, wala tattabi'u subula, kada ku bi gajejjeru, shine bautar dodo, tsafi, kisan kai, zina, liwadi, rena iyaye da sauran makamantansu. Fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su bautar da ku daga barin bin tafarkin Allah. Wallahu tabaraka wa ta'ala, shi Allah mai girma da ɗaukaka, mana al'ummata, ya hana al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam al-muhammadiyya al-marhuma min at-tafarruqi fil aqaidi, daga rarrabuwa a cikin kudure-kudure, li'anna sabilal haqqi wahidun, domin hanyar gaskiya hanya ɗaya ce, wasubulu al-mutafarri'ati kullan sulu shaidani, hanyoyi gajeru mabambanta dukkan su hanyoyin shaidan ne. Shi yasa a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iftaraqatil yahudu ila 71 firqa wa iftaraqatin nasara ila 72 firqa wa sataftariqu ummati ila salasin ala 73 firqa kulluha fin nari illa wahidatun. Aka ce masa wa matilkal wahida? Yace ma ana alaihi wa ashabi. Yahudawa bayan tafiyar Annabi Musa alaihi salam sun rarrabu har kaso 71. Nasara, Kiristoci, bayan tafiyar Annabi Isa alaihi salam sun rarrabu har kaso 72. Manzo Allah ce ni ma bayan tafiya na al'umma na za su kasu kaso kaso har kaso 73, amma dukkan 70 ɗin nan da biyu ‘yan wuta ne, sai kaso ɗaya. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wa ma tilkal wahida, ka gaya mana wacce ce wannan kaso ɗayan. Sai Annabi ce ma ana alaihi wa ashabi, waɗanda suke kan abin da ni da sahabbai na muke kai. Sai kowa ya je ya kalli kanshi, ya kalli abin da yake yi, abin da yake shine Annabi da sahabbansa suke. Mutane da yawa suna ɗauka kamar addini wargi ne, mutum ya zagi sahabbai, ya zagi sharifai, ya zagi waliyai, amma saboda wata sifa da ya bari, watakila ya haddace Alkur'ani ne, ya iya tajwidi, watakila saboda gemu da ya aji, watakila saboda yawan aswaki da yake yi, watakila saboda wasu dalilai, amma yake inda za a fasa za a tambaye shi ya ba da amsa da baki, a fasa zuciyarsa za a ga da bambanci. A tambayi zuciyarsa a ce saboda Allah yadda kake nan haka Annabi da sahabbai su, wallahi zuciyar za ta ce ba haka ba. So da kan mu mai da addini kayan wargi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamili ne. Mu tsaya mu ba Allah da gaske. Mu tsaya mu ba Allah da gaske. Kar mu yadda mu yaudari jama'a. Allah ya kiyaye. To kaga ma ana alaihi wa ashabi ɗin nan shine abin da kowa ya kamata ya tsaya ya nutsu ya duba. Mai istighfari, salati da la ilaha illallah ya riƙe ya ci gaba da yin abinsa. Ai as-sunnatu wal jama'a. Wato ma ana alaihi wa ashabi shine koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma haɗuwa da jama'a. Abinda jama'an musulmi suka yi ittifaki, shugabannin musulmi, ka zama kana kai. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu,
الله تعالى عنه وأرضاه عنا به آمين.
Aqidarsa ba ash'ari ne, ash'ari ne, mazhabarsa maliki ne, ɗariƙarsa kuma Tijjani. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da jiki, yana da zuciya, yana da rai. Yana da jiki, yana da zuciya, yana da rai. Malaman tauhidi, malaman fiqh suna raya jikin Annabi, malaman tauhidi suna raya zuciyar Annabi, malaman sufanci suna raya ruhin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa zaka ji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa fa in hada an nahjar rasuli fa innani ala nahjihi ma ishtu fa huwa hamidu Asiru garanin la azalu mutayyaman wa anna hadu khairul khalqi lastu ahidu idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru balilu. Ba wasa ake ba. Kuma shugaban sufaye na duniya a zamaninsa, Imam Junaid Abin Qasim, yana ce at-turuqu kulluha masdudatun amama al-khalqi illa man iktafa asarar rasuli sallallahu alaihi wasallam wattaba sunnatahu wa lazima dariqatahu li'anna turuqul khairati kulluha maftuhatun alayhi sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗariƙun da kake ji na sufaye, Qadiriyya, Shazaliya, Khalwatiya, Rufa'iyya, Dasuqiya, Naqshbandiyya, Bustaniya, Junaidiyya, Qalandariya, Tijaniya, dukkansu ƙofofinsu a kulle suke, ba wanda ya isa a buɗe mar ƙofa ko ya shiga ɗariƙa illa man iktafa asarar rasul. Magana ta ƙare, sai wanda ya bi sawun annabi. Za sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Saboda haka kar ƙiyayyen zamantakewa da kuma haɗa zamani ɗaya ko maƙwabtaka ɗaya ko wani abu ɗaya ya sa mutum ya dinga zagin ma'abuta gaskiya. Mutum ya san suna da gaskiya amma ya zage su, kuma ya san iliminsa bai kai nasu ba, ƙaunarsa da annabi ba ta kai tasu ba, biyayyar da suke wa annabi ta fi biyayyar da yake. Kar ka zagi irin wannan mutanen, kai abin da kake so ka yi kawai, amma kar ka taɓa su. Amma in kana so ka mutu da imani, ko ba ka so ita zagin su, ya rage naka tsakaninka da Allah. Allah ya kyauta. Haka yake ko? Summa atayna Musa kitab.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. Bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin wato ayar da ta gabata, ya ambaci wasiyoyin nan guda 10 wanda yawa al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wasici da ita. To a wannan ayar kuma sai ya faɗi abin da ya banu Isra'ila wasici da shi. Kaga a can ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qul ta'alu watlu ma harrama rabbukum alaykum, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, har zuwa a wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. To a wannan ayar kuma sai ya faɗi irin wasiyar da yawa banu Isra'ila, Yahuda kenan. Kai ka ce wato Allah tabaraka ta'ala yana gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, qul ya ayyuhar rasul li ha'ula'in nasi ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum wa wasaqum bihi wa huwa alla tushriku bihi shay'a. Kai ka ce haka Allah yake. Ya Rasulullahi, ka kira al'ummanka ka ce da su ku taho, ku taho ku saurare ni, ku taho ku saurare ni, zan muku wasiya da wasicin da Ubangiji ya muku. Na farko, kar ku yi tsafi. Na biyu, kar ku saba wa iyayenku. Na uku, kada ku yi kisan kai. Na huɗu, kar ku kashe ran da Allah tabaraka ta'ala ya haramta a kashe. Na huɗu, kada ku riƙa kashe 'ya'yanku domin tsoron talauci. Na biyar, kada ku rinka kusantar alfasha, zina, liwadi ko maɗigo. Na shida, kada ku ci dukiyar maraya, kar ku kusanci dukiyar maraya balle ku ci. Na bakwai, kar ku dinga rage ma'auni da lambobin sikeli. Na takwas, idan za ku faɗi magana ku faɗi gaskiya ko akan wanda ba kwa san shi. Kar saboda ƙiyayya ka faɗa abin da mutum bai ba, ka hana shi haƙƙinsa kuma ka mai sharri, kar ka yi haka. Na tara, alƙawarin da kuka ɗauka tsakaninku da Allah ku cika shi. Na 10, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa, domin shi ne hanya ta wanda bin shi ne zai raba ku da waɗannan miyagun ɗabi'u guda 10. To sannan bayan ya faɗi wannan, sai kuma kamar Allah yana gaya masa, sannan ya Rasulullahi, ka ce da su, ku taho in sanar da ku abinda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba Annabi Musa na daga littafi wanda yake cikakken littafi. Hakika Allah tabaraka wa ta'ala yana yawan maimaita a cikin Alkur'ani mai girma, wato duk inda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wani abu na Attaura, sai kaga ya faɗi wani abu a cikin Alkur'ani, kamar yana haɗa Attaura da abin da yake tsakanin Attaura ɗin da Alkur'ani na kamanni. Dukkansu littattafan da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar shari'a ce kamila. Abin da yake cikin Attaura shari'a ce kamila, abin da yake cikin Injila da Zabura su ma duka haka ne. Duk da dai mafi yawanci abin da yake cikin littafin Injila wa'azi ne da misalai. Injila abin da yake ciki shine Bible, wa'azi da kuma misalai. Zabura abin da yake ciki yabo da kirari da munajati. In kana duba Zabura za ka ji munajati ya yi yawa ciki da kuma kirari, za ka ga ana yi wa Allah jinjina sosai a cikin Zabura. Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin waɗannan wasiyoyi guda 10 a cikin waɗannan ayoyi guda uku, sai ya ce su ne hanyoyinsa. To shi Alƙur'ani ya cika duk abin da yake cikin waɗancan littattafan akwai. Wancan shekarar mun yi bayani cewa Injila ko kuma a Attaura shari'a ce tsaba a ciki, Injila haƙiƙa ce tsaba a ciki, Zabura kuma, ko kuma in ce iliman shari'a. Attaura tsagwaron iliman shari'a ne a ciki Attaura, Zabura tsagwaron iliman ɗariƙa ne a ciki, kirari, munajati. Injila tsagwaron haƙiƙa ce a ciki. Shi yasa masu ita suka kasa ɗauka har suka ce Allah uku, Isa Allah, Maryam Allah, Allah Allah, saboda nauyin ilimin ba za su iya mayyaze shi ba. Amma Alƙur'ani shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa duka suna cikin. Ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da bai ciki. Shi yasa musulmi in ya bi Alƙur'ani za ka ya zama kamili. In ka kalli malaman Yahuda ba kamilai ba ne, malaman Nasara ba kamilai ba ne, amma malaman Musulunci kamilai ne, kamilai ne. Shi yasa a cikin addininmu na Musulunci, wanda ya ce zai ɗauki matsayi ɗaya ya bar sauran biyu, shi ma za ka iske shi ba kamili ba ne. Wanda ya ce zai ɗauki shari'a ya bar ɗariƙa da haƙiƙa, za ka iske shi kwata ne. Wanda ya ce zai ɗauki shari'a da ɗariƙa ya bar haƙiƙa, za ka iske shi rabi ne. Wanda ya ɗauki shari'a, ɗariƙa, haƙiƙa, za ka iske shi kamili, kamil irfanin, imaman salihan. Haka yake. To shi yasa da Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu a labarin waɗannan wasiyoyi guda 10 a cikin waɗannan ayoyi guda uku, ya ce hanyarsa kenan, wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Sai ya biyo bayan wannan ayoyi guda uku da yaban Attaura. A lura da kyau, sai ce summa ataina Musa kitaba tamaman, kamar misalin abin da ya zo ne a cikin faɗinsa, wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan. Shi kuma da kuma faɗinsa, qul man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas, sai ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Waɗannan wasiyoyi babu abin da ya kama da su a cikin kyau da tsari da nagarta. Su ake kira usulul din. Kai bari ma waɗansu malamai suna kiransu usulul adiyan ala alsinatir rusul. Waɗannan su ne tushen addinai da suka zo akan harshen manzanni. Da kuma faɗinsa Allah tabaraka ta'ala, shara'a lakum min ad-dini. Faɗin Allah tabaraka ta'ala, shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan, Yana shiryar da mu zuwa ga wannan jawabi, yani shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu dina wa la tatafarraqu fihi. Waɗannan ayoyi ko kuma wannan aya da aka karanta yanzu tana nuni zuwa cewa dukkan wanda ya kyautata ibadarsa ga Allah a zahirinsa kuma ya tabbatar da ubudiyar Allah a badininsa, to Allah tabaraka ta'ala zai cika masa ni'imarsa da ne da shuhudin zatinsa da ganin hasken sifofinsa, sannan shuhudi ga zati wanda ba ya shiya. Sannan shuhudi ga zati wanda ba ya shiya. To duk mutumin da ya bauta wa Allah da jikinsa, ya tabbatar da ikilasi a cikin zuciyarsa, Allah zai ba shi shuhudin zatinsa da ganin hasaken sifofinsa. Sannan Allah zai ba shi ilimai ladunniyai, wa allamnahu min ladunna ilma, wanda wannan iliman ne za su ringa rarrabe masa abubuwan da za su kawo masa rikici a cikin tafiyarsa. Kuma wannan ilimai za su zame masa shiriya domin ƙarin taraki, za su zame masa rahama wanda zai samu shi shirya da su, zuciyarsa kuma ta samu natsuwa domin karɓar ilhama daga Allah. Wannan shine ma'ana. Allah tabaraka wa ta'ala ce summa ataina Musa kitaba, sannan muka ba wa Annabi Musa littafi at-Taurata, wato littafin at-Taura. Summa ɗin nan da ya kawo, ya kawo shi ne littartibi fil akhbar la fil waqa'i. Wato ya kawo summa ne domin a jeranta a wurin ba da labari, ba wai dan zamanin Annabi Musa ya kusa da zamanin Annabi Muhammad ba. A tsakaninsu ya kai shekara 1000 tsakanin Annabi Musa da Annabi Muhammad. Tsakanin Annabi Musa Isa da Annabi Muhammad ma shekara 500 ne. Tsakanin Annabi Musa kuma da Annabi Isa ya kai shekara kusan 2000. Ya kai. Saboda haka summa ɗin nan littartibi ne fil akhbari la fil waqa'i. Tamaman, wato cikakke, lin ni'mati, wato a domin nima, alallazi ahsana, a wurin waɗannan da suka kyautata biyayyarsu ga Allah, suka kyautata bin littafi, littafin Attaura ɗin ke, bil qiyami bihi, suka tsaya da bin dokokinsa, wa tafsilan, kuma littafin Attaura littafi ne wato wanda yake mai bayani, wa tafsilan, littafi ne mai rarrabewa, mai bayani da kulli shay'in, ga kowane abu wanda yake yutaju ilaihi, ake da bukatu ya zuwa gare shi, fi dini, a cikin lamarin addini, wa hudan, sannan kuma shiriya ne, wa rahmatun, wa hudan wa rahmatan, da kuma wato tausayi, la'allahum yu'minuna bi liqa'i rabbihim, domin su Banu Isra'ila su yi imani bi liqa'i rabbihim, da haɗuwa da ubangijinsu, yani bil ba'si, da tashin alkiyama, su yi imani da wannan. Wa haza kitabun anzalnahu mubarakun.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Wa haza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta at-Taura da waɗannan sifofi wanda muka karanta a baya, to sai ya zo kan Alkur'ani, shi kuma sai ya sifanta Alkur'ani da cewa Alkur'ani littafi ne mai albarka, mai yawan alkhairi, addini da duniya da lahira. Sannan Alkur'ani littafi ne da ya tattaro dukkan asbabul hidaya, duk wasu hanyoyi da dalilai na samun shiriya, Alkur'ani ya tattaro, kuma shiriyar adda'ima ta kodayaushe, ba wai wani lokaci kawai ba. Tunda yanzu Attaura za ka karanta Attaura ne ka shiryu, ko Injila? Ai littafin ya yi expire, shi ko Alkur'ani baya expire. Alkur'ani baya expire.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wancan an caccanza shi. Hakika Alkur'ani ya zo da shari'a mafi yawa fiye da littafin Annabi Musa, wanda littafi ne mai bayani na gaskiya. To amma Alkur'ani ya zo da abubuwa na shari'a wanda suka fi abin da yake cikin littafin Annabi Musa. Domin Alkur'ani ya zo da abubuwan da ba wai addini kawai ba, har ta rayuwa, yadda za a rayu, hatta yadda za a abin da za a ci, da suturar da za a sa, da matar da za a aura, da 'ya'yan da za a haifa, da iyayen da suka yi haihuwar, duk Alkur'ani ya nuna shi mu yadda ya kamata mu zauna da su. Shi ne ya ce wa haza, kaga wannan littafi Alkur'ani, wato Alkur'ani kitabu littafi ne anzalnahu da muka saukar da shi, mubarakun mai yawan albarka, ai kasirul khairi, mai yawan alkhairi, kasirul manafi, mai yawan amfani fi duniya wa dini, a duniya da addini. Fattabi'uhu, ku yi ƙoƙari ku yi wa wannan littafi biyayya, ku bi dokokin da ke cikin wannan littafi. Ya ahla makkata, ya ku mutanen Makka, ittabi'u hazal kitaba, ku bi wannan littafi. Wato littafi ma'anan shi, littafi ma'anan shi ma'ana biyu ne: Kitabullahi samit, kitabullahi nadiq. Littafin Allah bebe, littafin Allah mai magana. Littafin Allah bebe shine wannan Alkur'ani din wanda muke karantawa. Wannan littafin ba za ka taɓa zuwa ɗaki ba wai littafin ya ce maka ka ina daɗe ba a karanta ni ba, bari ni in karanta kaina. In ka daɗe baka karanta shi ba, haka za ka zo ka same shi shiru kawai bebe. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine littafin Allah mai magana, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Littafin Allah mai magana. Wani malami yana kawo misali ke cewa wai akwai wani malami ya ce wai annabi ko da yaushe ma magana yake, bai san abin da ake nufi ba. Ai idan annabi ya shiru, wallahi mun shiga uku. Wallahi idan annabi ya shiru mun shiga uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum cikin magana ke. In kaga mutum ya halaka, bai ji magana ba. Allah ya samu ji. Saboda haka littafi na Alkur'ani mai falle falle ɗin nan shine kitabullahi sami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa shine kitabullahi nadiq. Shi yasa ya ce ya ahla makkata, ya ku mutanen Makka, ittabi'u hazal kitaba, ku bi wannan littafi, shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zahiri kuma shine Alkur'ani. Bil amali bima fi, ku dinga aiki da abin da yake cikinsa, wato ku dinga kwaikwayon halayen manzan Allah. Shi yasa da aka tambayi sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, mai tambaya ya ce mata ma khuluqu rasulillah, wai sai da ki gaya mana menene ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce mai tambaya ata qara'ul qur'ana, kana karanta alqur'ani? Yace ƙwarai. Sai ta ce kana khuluquhul qur'an, ɗabi'unsa shine alqur'ani, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka shi yana cewa wai wa yana cewa wa min qablu fit tawrati zikru Muhammadin wa injilu Isa fihi bana kisalu. Akwai da ke cewa wa fi zikri madhul Mustafa wa kamalu. Saboda haka yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama littafin Allah ne mai magana. Wattaqul kufra, ku kiyayi wato aiki irin na kafirci, ku kiyayi aiki irin na kafirci, la'allakum turhamuna, ko kwa samu a jikanku, ko kwa samu a jikanku. Haka yake ko? Wa min barakati, yana daga albarkarsa, anna baqa'ud dunya, cewa wanzuwar duniya bi baqa'il Qur'an, yana wanzuwa ne da wanzuwan Alqur'ani. Ma dama Alqur'anu yuqra'u, matakar ana karanta Alqur'ani, fal amtaru wan nabatu wan naslu la tanqati.
Allahu akbar.
In dai ana karanta Alqur'ani, to ruwan sama da tsire-tsire, abincin gona da haihuwar 'ya'ya ba za su taɓa yankewa. Wa Allah istaqamu ala dariqati la asqainahum ma'an gadaka.
Ko a wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kaga wani abu kenan daga cikin Alqur'ani. Saboda haka matuƙar ana karanta Alqur'ani, da ruwan sama da abinci da haihuwar 'ya'ya ba za su yanke ba. Wai za rufi Alqur'ani, amma idan aka ɗauke Alqur'ani a ban ƙasa, wato aka daina amfani da hukunce-hukuncen Alqur'ani, hatta lan yabqa man yahfazuhu, har aka wayi gari babu wanda ya haddace Alqur'ani, wato babu wanda yake aiki da Alqur'ani, shine hadda a hakika. Wa muhiya fil masahib, sannan ƙarshen zamani ya zo aka shafe Alqur'ani a cikin takaddu. Baqiyal alama bila khairin, sai duniya ta wanzu babu alkhairi cikinta, hatta ta kuma alaihimus sa'a, har tashin alkiyama ya zo musu. Wattaqul kufra, ku nisanci kafirci, la'allakum turhamun, ko kwa samu a jikanku. Anzalnahu ayil Qur'an, ai mun saukar da shi, shi Alqur'ani. Allah ya taimake mu. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, wa kun mugisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaydan wa farij karbahu abadan, ya man la sharika lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyasu kulli khaibin wajal, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhu nasab wala hasab. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل يا سيد السند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Akan makalla, akwai mai amsar dariƙa.
ما شاء الله.